Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda, kashi na 18, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Abu Turab ne ya fara miƙewa bayan awa ɗaya, yana kallon Yusuf ya ce, "Idan ka gama sai ka shigo, ni zan kwanta yanzu." Yusuf ya ce, "To shi kenan." Daga haka Abu Turab ya shiga ɗaki ya kwanciyarsa, sai dai ya kasa bacci, ya rasa me ke masa daɗi a duniyar. Har Yusuf ya shigo bayan kusan minti 30 bai yi bacci ba. Sai dai idonsa a limshe suke. Yusuf ya shiga toilet, ya ɗauro alwala, sannan ya fito ya yi kwanciyarsa. Da asuba kusan a tare suka tashi, duk suka yi alwala suka fita zuwa masallaci. Ko da suka dawo, Yusuf ya koma ya yi kwanciyarsa, shi kuma Abu Turab ya shiga bathroom. Ƙarfe 7 har ya gama shirinsa. Bai tada Yusuf da ke bacci ba, ya ɗau mukullin motar da ke gunsa ya fita. Yana womin motarsa ya ji an ƙwanƙwasa masa gilas. Ya ɗaga kai ya ga Fatima ce a tsaye. Ya ɗauke kai sannan ya sauke gilas ɗin. Ba tare da ya kalle ta ba ya shiga jiran jin abin da za ta ce. A taƙaice ta ce, "Good morning." Har lokacin bai kalle ta ba ya ce, "Morning, how are you?" Ta ce, "Ummi ta ce in kira ka." Ya ce, "Okay." Juyawa ta yi ta bar wajen. Sai a sannan ya ɗaga kai ya bi ta da kallo. Can ya buɗe motar ya fita ya nufi fat ɗin Hajiya. Yana shiga falon ya zauna, Ummi ta fito daga kicin, ya sauke kai ƙasa ya gaida ta, ta amsa ta ce, "Ba za ka yi breakfast ba yau?" Ya ce, "Zan yi a ofis." Ta ce, "A'a, ka jira dai ka yi kafin ka tafi. Me ya same ka jiya wai?" Ɗaga kai ya kalle ta ya ce, "Ba komai mami." Ya ce, "I'm okay, I'm okay now." Kallonsa kawai take bata ce komai ba. Can dai ta ce, "Shikenan, ka je, Khadija za ta kawo maka kayan kari. Na ga kamar ba ka son cin abinci a nan ko?" Murmushi ya miƙe ta ce, ya ce, "To na gode mami." Da haka ya miƙe ya fita. Ƙarasawa ya kashe motar sannan ya shiga falonsa ya zauna. Bayan kusan minti 7 aka buɗe ƙofar. Ɗaga kai ya ga Fatima ce ta shigo riƙe da tire na breakfast. Ya kau da kai har ta ƙaraso ta durƙusa gabansa ta ajiye tire ɗin. Ta ɗau cup za ta buɗe flask, ya dakatar da ita ya ce, "No, ki yi tafiyarki kawai, na gode." Ba ta tanka masa ba. Ta buɗe flask ɗin za ta zuba ruwan shayin a cup ɗin, ya ce, "Wai ba kya ji ne? Na ce." Ɗago kai ta yi tana yi masa wani irin kallo, ta zuba ruwan a cup sannan ta rufe flask ɗin ta tashi ta shiga haɗa tea ɗin. Mamaki ne ya cika shi. Tana gama haɗawa ta ajiye a gabansa, ta buɗe plate ɗin da ke ɗauke da Irish da ƙwai sai plantain. Sannan ta miƙe ta yi ficewarta, ya bi ta da ido. Can ya yi tsaki ya ɗau tea ɗin. Damuwa bai bar sa ya ci breakfast ɗin da yawa ba. Kawai ya miƙe daga ƙarshe ya fita ya hau mota ya fice zuwa ofis. Khadija da Sama na shirin tafiya Islamiyya Ummi ta shigo ɗakin tana kallon Sama ta ce, "Ki bari gobe ki je Sama." Ita Khadija ta yi wucewarta. Sama ta ce, "To." Khadija ta turo baki ta ce, "Saboda me Ummi? Yau fa kika ce za ta fara zuwa." Ummi bata tanka ba ta fita. Haka Khadija ta gama shirinta ta wuce ita kaɗai ba don ta so ba. Sama kan ta yi kwanciyarta don dama duk sai ta ji ma zuwa Islamiyyan ya fita daga ranta gaba ɗaya. Tana kwance ita kaɗai a ɗakin aka buɗe ƙofa, ta kalli ƙofar. Yusuf ne tsaye wajen, ganin ita kaɗai ce a ɗakin bai ƙaraso ba, yana kallon ta ya ce, "Good morning." Ta miƙe zaune ta ce, "Ina kwana?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kin tashi lafiya?" Sunkuyar da kai ta yi, ya juya ta koma ta kwanta. Mai aiki ce ta shigo ta ce mata Ummi na kiranta. Ta ɗau hijab ɗinta ta sa ta fita zuwa bedroom ɗin Ummi. Zaune ta ganta a gaban kwamfuta, ta zauna ƙasa ta ce, "Ga ni Ummi." Ummi ta kalle ta ta ce, "Tashi ki yi zamanki a sama." Ba musu ta miƙe ta koma gefen gado. Ummi ta ce, "Sama." A hankali ta ɗago tana kallon ta ta ce, "Na'am Ummi." Ummi ta ce, "Duk tambayar da zan miki ki faɗa min gaskiya, kar ki ji shakkan komai, kin ji daughter?" Sama ta gyaɗa mata kai. Ummi ta ce, Kina da ra'ayi akan musulunci?" Kallonta kawai Sama take bata ce komai ba. Ummi ta ce, "Talk to me mana." Hawaye ne ya cika idonta, a hankali ta girgiza kanta alamar a'a. Shiru Ummi ta yi tana kallonta. Can ta ce, "Ba ki da interest kenan a kai." Sama ta gyaɗa mata kai. Ummi ta ce, "To me yasa kika yarda kika biyo Aliyu?" Hawaye sosai take yi, ta kasa cewa komai. Cikin sanyayyen murya ta ce, "Kin ɗauke ni a matsayin uwa, don haka zan." Cikin sanyayyen murya ta ce, "Kin ɗauke ni a matsayin uwa, don haka zan gaya miki duk abin da yake cikin zuciyata."
Sama ta shiga goge fuskarta, bata ce komai ba. Ummi ta ce, "Gaya min gaskiya, menene yasa kika biyo shi bayan baki da ra'ayin addinin Musulunci?" Murya can ƙasa ta ce, "Ni ma ban sani ba. Kawai dai dan ina ƙaunarsa ne shi yasa na biyo shi. Sannan ya taɓa ce min in yi addini na, shi ma ya yi nasa." Da mamaki Ummi ke kallonta, can ta ce, "To me yasa kike yin sallah har kike sha'awar shiga Islamiyya? Kuma wa ya koya miki sallah?" Wasu sabbin hawaye ne suka kawo idanunta. Cikin rawan murya ta ce, "Anti ɗina ce da ke Kaduna, musulma ce, ita ta koya min sallah. Sannan ƙanwar babana ce ita." Ummi ta ce, "To Islamiyyar da kike son shiga fa?" Shiru tai bata ce komai ba. Ummi ta ce, "Ki faɗa min mana." Ta share idonta a hankali ta ce, "Kawai dan ina son zuwa ne." Ummi ta ce, "To kin ce ba ki da wani ra'ayi akan Musulunci, me yasa kika yarda da musulmi, kika amince masa har kika biyo shi? Kin san ba ki son Musulunci." Kuka ta shiga yi a hankali. Ummi ta ce, "Kuka kuma? Ni ban ce min ki min kuka ba Samha." Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Yusuf ya shigo da sallama. Kallonsa Ummi take, shi ko idonsa na kan Samha, musamman ma da ya ga hawaye a idonta. Ummi ta ce, "Ya aka yi, Yusuf?" Kallon mom ɗin tasa ya yi, sannan ya kalli Samha da harshen Filanci ya ce, "Ummi, kukan me take yi? Me ya faru?" Share sa Ummi ta yi ta kunna kwamfutan gabanta. Samha kan bata ɗago kanta ba. Can Ummi ta kalle shi da yaren ita ma ta ce, "Kawai ka fita yanzu." Da damuwa ya ce, "But mom, kin ga fa kuka take yi." Haɗe rai Ummi ta yi. Hakan ya sa ya juya ya fita kawai. Ummi ta kalle ta ganin kukan gaba ɗaya take ƙarawa, cikin sanyin murya ta ce, "Tashi ki je Samha, za mu yi magana anjima." Kamar jira take ta miƙe da sauri don da alama ba ta son zancen da yake fita daga bakin Ummi. Ta fita daga ɗakin, Ummi ta bi ta da kallo cike da tausayinta. Ɗaki ta koma ta yi kwanciyarta, ta yi kukanta mai isarta, sannan bacci ya ɗauke ta. Sai bayan Khadija ta dawo daga Islamiyya, Ummi ta wuce clinic don ba ta son barin Samha ita kaɗai. Ƙarfe 3 saura Abu Turab na zaune a ofis yana attending, yana duba marasa lafiya. Kiran Ummi ya shigo wayarsa, ɗauka ya yi ya kai kunne haɗe da yi mata sallama. Ummi ta amsa ta ce, "Kana ofis, boy?" Abu Turab ya ce, "Eh mami." Ta ce, "To ina jiran ka." Daga haka ta katse wayar yana sallamar patient ɗinsa. Ya miƙe ya tafi zuwa ofis ɗinta, sai da ta yi masa izinin shigowa bayan ya ƙwanƙwasa ƙofar sannan ya shiga da sallama. Kallonsa take ganin yadda ya rame, sai ta ji tausayinsa ba kaɗan ba. Ya ƙaraso kansa a ƙasa ya zauna kujera ya ce, "Gani mami." Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon shi har lokacin ta ce, Kana ta tunani ko hukuncin da na yanke ma ya dame ka ko?" Ya ce, "Ko ɗaya mommy, kawai dai ina kawai na san ba haka ba ne, kina so ki sa ni a hanya ta gari ne. Ka ga yarinyar nan fa ba muharramarka ba ce. Sannan kuma ba ku dace ku zauna a gida ɗaya ba a ɗaki ɗaya. Wannan sam bai yi ba, ba koyarwar musuluncinmu ba ne. Ka san da haka kuma ni ban ga laifinku ba Aliyu. Na san soyayyar gaskiya ce, amma tun da har ka buɗa min cikinka, ba zai yiwu na ci gaba da kallon ku a cikin wannan hali ba. Saboda saɓon Allah ne gaba ɗaya. Ina son ka tamkar ɗan da na haifa a cikina. Tun lokacin da muka haɗu da kai na ji ka yi min a rayuwa. Gaba ɗaya na san kai mai tarbiyya ne, yanzu kai ka gaya min me zuciyarka ke raya maka a kan yarinyar nan. Ka ga bai kamata na bar ku a cikin ɗaki ɗaya ba. Kafin abin da ba a so ya faru ya zo ya faru. Bai iya ɗago kansa ba, cikin sanyin murya ya ce, "Mami, ni ba ni da niyyar cutar ta, aurenta nake son yi." Ummi ta ce, "Aure ta yaya amma?" Ya langwaɓar da kai ya ce, "Kin ga idan na aure ta, musuluntar da ita ba zai ɗau wani lokaci ba." Murmushi Ummi ta tana girgiza kai ta ce, "Na zauna da ita mun yi magana ɗazu, ka san abin da ta ce min?" Girgiza kai yayi. Ummi ta ci gaba da cewa, "Ta ce ita sam ba ta da wani ra'ayi a kan Musulunci. Haka ta ce min, na kuma yi mamakin jin haka." Da sauri Abu Turab ya ce, "No mami, kawai dai tana confusing ɗin kanta ne, but wanda bai da ra'ayi akan addini ba zai dinga yin sallah ba. Kin san mami, tun da daɗewa fa na raba ta da duk wani abu da zai dinga kusantar ta da wani Kiristan. Kuma duk ta haƙura ta bari." Ummi ta ce, "Ai hakan ta bari ne ba don wani abu ba, saboda tana son ka. Soyayya ce ta sa ta biye maka boy." Ya ce, "No mami, bayan ga soyayya ma, idan mutum har zuciya yake abun sai Ai babu abinsa da zai raba sa da shi. Babanta fa da musulmi ne, kakanta ma musulmi ne har ya rasu, kawai dai mahaifinta ne bai da rabo shi yasa ya koma Kirista, amma insha Allah shi ma zai dawo hanya madaidaiciya. Uwarta kam dama ba a magana, ta yi nisa sosai saboda fasto ce. Ummi da ke ta kallonsa ta gyaɗa kai cike da gamsuwa ta ce, "Haka ne boy, na kuma lura abin da ya sa na fara losing interest saboda nisanta ku da juna da na yi. Amma kuma ba ni da wani zaɓi da ya wuce na yi hakan kada na zamo uwar banza. Abin da ba zan bar ɗana ya yi ba, to tabbas wani ma ba zan bar shi ya yi ba. Kuma zancen za ka aure ta yanzu bai taso ba boy, ka bari sai ta amshi musulunci don kanta ba don aurenka ba. Za ka aure ta amma ba yanzu ba. Yanzu dai ka dinga yawan shigowa akai-akai ta daina jin kaɗaicin da take ji. Komawanta can ne dai ba zai yiwu ba in dai ina raye. Kai da Yusuf ku yi zamanku a can tunda zai jima a nan sosai bai koma ba. Kuma abu ɗaya da nake son na sake sanar da kai, ka daure ka je gida ko don mahaifiyarka." Kallon ta yayi da sauri ya ce, "Sai in ce Sama kuma tana ina?" "Ba za ki gane ba mami, ina kai kaina gida yanzu. Ni na san Kano ya yi wa Abbana kaɗan a kan ya yi min hukunci, sai dai ya kai ni Abuja. Zan je gida amma ba yanzu ba." Kallonsa kawai Ummi take, can ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To shi kenan boy, kai ma ka rage ma kanka damuwa, ba na son wannan ramar da kake yi. Sama dai ba raba ka da na yi da ita ba, duk lokacin da kake son ganin ta sai ka shiga har hira ma ku yi. Wannan ne dai ba zan iya hana ku ba." Ya ɗan yi shiru sosai kuma ya ce, "To mami, na gode. Amma don Allah mami, wannan ya zama sirri ne daga ni sai ke, ba na son wani ya san haka." Da damuwa ya ƙara maganar. Ummi ta gyaɗa kai ta ce, "To shi kenan." A hankali cikin sanyin murya ya ce, "Mami, mami ku Mami, ko Yusuf ma fa kar ki ce masa ba matata ba ce." Shiru Ummi tai tana kallonsa, gabansa ne ya faɗi sosai ganin kallon da take masa, sai kuma ta yi saurin gyaɗa kai tana murmushi. Ta ce, "Za ka iya tafiya." Miƙewa ya yi mata sallama ya fita. Wannan shi ne karo na farko tun bayan faruwar abin da ya faru ran nan ya ji hankalinsa ya kwanta sosai. Fatima ce tana zaune a balcony da ƙawayenta biyu. Hand out ne a gabansu, Khadija da Sama suka fito. Khadija ta ce, "Sister, za mu je siyo airtime." Fatima ta ce, "Ok." Bin su da kallo Fatima ta yi suna yin nisa ta ce, "Billy, kin ƙi gaya min dalilin dawowar yarinyar nan part ɗinku." Fatima ta ce, "So nawa zan gaya miki, ni ma ban sani ba, saboda na je gun mami amma bata sanar da ni ba. Amma kuma dai duk da haka zan sa ido sai na gano meye musabbabin dawowarta nan. Ummi ba gaya min za ta yi ba. Kuma wannan shashashar yarinyar ma Khadija ko da ta sani tabbas ba za ta gaya min ba." Farida ce ta ce, "Amma dai guy ɗin nan ya fara sakar miki fuska ko?" Fatima bata ce komai ba, ta ɗau hand out ɗin gabanta. Billy ta ce, "I have a plan for you, Tima." Yusuf na zaune a ƙarƙashin artificial tree da ke compound ɗin gidan yana waya, amma idonsa da hankalinsa na kan Sama da Khadija da ke tahowa. Sama ta saci kallonsa suka haɗa ido ta ɗauke nata da sauri. Khadija ta ce, "Yaya, za mu je siyo kati ne?" Ya ce, "Card?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Okay. Kawai ki dawo zan muku transfer." Ta ce, "To yayana, thank you." Daga haka ta kama hannun Sama suka nufi inda yake. Kujera ta ja ta zauna tana kallon Sama ta ɗauko mata wani kujerar ta ce, "Zauna." Sama ta ƙirƙiri murmushi ta girgiza kai ta ce, "Thank you." Yusuf da ke kallon ta ya ce, "Saboda me?" Bata ce komai ba kuma bata kalle shi ba. Ya ce, "Ki zauna." Babu yanda ta iya haka ta zauna a kan kujeran. Yana danna waya ya ce, "1000 ya yi miki yawa ko?" Ta zaro ido ta ce, "No yaya, ya isa fa." Ya yi murmushi ya ce, "To, WAEC bai fito ba har yanzu ko?" Ta ce, "Eh, muna ta jira." Sama da yi kallonsa kawai take yi, saboda kusan tsayinsa zai zo ɗaya da Abu Turab, haka ma haskensu kusan zai zo ɗaya. Tana ƙoƙarin tantance wanda ya fi kyau cikinsu ya ɗago kai ya ga tana kallon shi. Miƙewa ta yi da sauri tana kallon Khadija ta ce, "Ina zuwa, bari in shiga ciki.
In taya Usaina. Daga haka ta bar wajen kamar wacce aka kora. Ya bi ta da ido yana murmushi. Khadija ta yi tagumi tana kallonsa. Can dai ta ce, "Babban yaya, ita faɗin matar wani ne ba matarka ba." Kallon ta ya da sauri ya ce, "Matar wa kenan?" Ta haɗe rai ta ce, "Ba na gaya maka Dr. Aliyun nan mana." Yusuf ya ce, "Oh, haka ne, amma yaushe suka zo gidan nan?" Khadija ta ce, "Za su yi kusan sati 5 fa." Ya ce, "Okay. Amma saboda me take zaune a fat ɗinmu?" Ta buɗe ido ta ce, "Ni ma ban sani ba sam. Da farko na yi tunanin ko ba ta da lafiya ne ma." Ya ce, "Okay, ina Aliyun yake aiki?" Khadija ta ce, "A clinic ɗin Ummi." Kallonta kawai yake, can ya ce, "Okay, da suka zo garin nan baya aiki ne?" Khadija ta ce, "To ni ma dai ban sani ba, amma Ummi dai ta ba shi aiki a clinic." Yusuf na gyaɗa kai ya ce, "Okay, daga wane gari suke?" Ta ce, "Kano wai." Ya ce, "Okay, amma ba ta gaya miki komai akan ita da Aliyun ba? Ina nufin wai ko hira ba ta taɓa gaya muku sun yi aure ba?" Khadija da ta fara isa da tambayoyin ta ce, "A'a, ni fa ban taɓa tambayar ta komai ba." Ya ce, "Okay. Wannan shi ne farkon zuwansu Gombe kenan." Miƙewa Khadija ta yi don ta san in ta ci gaba da ba su amsa sai ya ƙure ta a daren nan. Sai kuma su kai dare ba su gama ba. Ta turo baki ta ce, "Kai yaya, sai ka ce ka samu case, wannan ai ko a kotu sai haka. Ni ya zan yi da wannan tambayoyin? Gaskiya ni ban sani ba. Ni dai kawai na gode da katin da ka tura min, zan je mu ci gaba da girki." Daga haka ta ƙara kai ta yi gaba, ya bi ta da kallo yana murmushi. Ƙarfe 6 saura Abu Turab ya dawo daga gun aiki. Yana gama fakin ya fito yana kallon compound ɗin. Yusuf da ke nan har lokacin ya ƙarasawa ya ba shi hannu suka gaisa. Yusuf ya ce, "Welcome back." Abu Turab ya ce, "Thank you. Iska kake sha kenan?" Yusuf ya shafa kai ya ce, "Kawai dai ina kira ne." Abu Turab ya ce, "Okay." Daga haka ya wuce fat ɗinsa. Har aka kira magariba Yusuf na zaune a waje. Sai da ya ga fitan Abu Turab masallaci sannan ya tashi ya ƙarasa tap ɗin da ke compound ɗin ya yi alwala ya bi bayansa. Kusan a tare suka shigo da Ummi compound ɗin, hakan ya sa suka ƙarasa can fat ɗin gaba ɗaya don gaishe ta. Abu Turab bai jima a falon ba ya koma fat ɗinsa, don tun da ya shiga bai ga Samha ba. Yana kwance idonsa na kan news da ake a TV aka buɗe ƙofa haɗe da sallama. Khadija ce ta shigo tare da Samha riƙe da abinci a hannunta. Har suka ƙaraso inda yake idonsa na kan Samha. Khadija ta ajiye abincin hannunta ta ce, "Ina yini, uncle?" Ya kalle ta ya amsa ya ce, "Lafiya Dija, sannu da aiki." Ta yi murmushi bata ce komai ba. Samha da kanta ke ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya kalle ta ya ce, "Lafiya lau." Sai a sannan ta ɗaga ido ta kalle shi. Murmushi ta yi ganin yadda yake kallonta ta ce, "Ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah." Miƙewa Khadija ta yi ta ce, "Bari in ɗauko plate." Daga haka ta wuce kicin. Saukowa ƙasa Abu Turab ya yana kallon ta har lokacin, cikin sanyin murya ya ce, "Kin guje ni ko?" Murmushi take yi ta girgiza kai ta ce, "A'a." Ɗago kanta ya kamo hannunta yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "I love you, Samha." Murya can ƙasa ita ma ta ce, "I love you more." Rungume ta yi kan idon Yusuf da ya shigo falon a lokacin. Khadija kuma ta fito daga kicin riƙe da plate. A hankali Samha ta zame jikinta, Yusuf kuma ya pretend kamar bai gansu ba yana danna waya. Miƙewa Samha ta yi tana kallon Khadija da ta ajiye abin hannunta ta ce, "Ba mu kai ma Ummi abinci ba." Daga haka ta nufi ƙofa, Khadija ta bi bayanta. Ummi na zaune a bedroom ɗinta Yusuf ya shigo. Kallonsa take har ya nemi waje ya zauna. Ta kalli agogo ganin 10 ya wuce ta ce, "Baka tafi can ba?" Ya ce, "Yanzu zan wuce." Bata kuma cewa komai ba ta ci gaba da shan fruit ɗin da ke gabanta. Yana kallonta ya ce, "Ummi." Kallonsa ta yi ta ce, "Ya aka yi?" Ya shafa kai ya ce, "Ummi, ya Aliyu suke da yarinyar nan ne?" Wani kallo ta yi masa ta ce, "Meye matsalarka a ciki? Idan ban manta ba a farko ka tambaye ni da na baka amsa, matarsa ce. Are you okay yanzu?" ‘Yar dariya ya ce, Amma kuma 'yan kwanakin da suka wuce kin ce min ba matarsa ba ce Ummi, yaya haka?" Hararsa ta yi ta ce, "Eh, sun rabu ne, but yanzu kuma everything is normal." Kallonta yake ko ƙiftawa babu kamar mai son gano wani abu. Ta ci gaba da cin abin da take ci ba tare da ta kuma kallon shi ba. Can dai ya ce, "To me take yi mana zama a nan har yanzu?" Cike da masifa ta ce, Ka ƙyale ni na huta Yusuf, ba na son waɗannan tambayoyin da ka dame ni da su. Ba za ta koma ɗin ba, kuma ba za ta koma ba. Shiru ya yana kallon ta, can ya ce, amma ya aka yi duk a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har kuka saba da su haka, ba ki gano suna da wata matsala ba? Amma Fatima ai ta gaya min sabon aure ne, sabon auren shine har aka fara samun matsala? Ni daga binciken da na yi, na gano akwai wani abu Ummi. Miƙewa ta yi a fusace ta ce, ya isa haka, ka tashi ka bani waje. Miƙewa yana shafa kai, fuska ɗauke da murmushi, ya nufi ƙofa ya fita. Ummi ta zauna ta haɗe da sauke ajiyar zuciya. Ta ce, sha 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 kawai shi wai barista, ya Allah kar ka bari ya gano komai, kar in zama mara alƙawari na ɓata alƙawarin da na ɗaukan mai tun daga farko. Yusuf na fita har zai nufi ƙofa ya ji motsi a kicin, a tunaninsa Khadija ne. Ya ƙarasa kicin ɗin, Sama ya gani tana wanke-wanke. Suna haɗa ido ta ɗauke kai ta ci gaba da abin da take. Shiga kicin ɗin yayi ya rufe ƙofa ya ce, sannu da aiki. Ta ce, na gode. Yana gyaɗa kai ya ce, ok, amma sunan naki? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, Sama. Ya ce, nice. Amma kina missing ɗin gida. Da sauri ta kalle shi, sai dai bata ce komai ba. Ya mata murmushi ya ce, amma na san yanzu ba ma kya missing ɗin gidan tun daga Aliyu ko? Ɗauke kai ta yi. Daidai nan aka buɗe ƙofar kicin ɗin, juyawa da sauri Ummi ta shigo. Kallon mamaki take masa ta ce, me kake a nan kuma Yusuf? Ya ce, Ummi, ruwa na zo sha. Kawai na zo na ɗau kofi ne. Haɗe rai ta yi sosai tana kallon shi. Ya kalli sama ya ce mata good night. A hankali ta ce, thank you. Daga haka ya ce ma Ummi, Ummi ma sai da safe. Ya fita ba tare da Ummi ta tanka masa ba. Ummi ta ajiye kwanon da ta zo ɗauka ta zo ajiyewa a hannunta, duk jikinta ya yi sanyi, ta juya ta fita. Ko kaɗan Abu Turab bai rintsa ba cikin dare, kawai yana planning ɗin me ya kamata ya yi a gaba. Ya san Ummi dai ya gaskata ta a duk komai, ya san za ta iya, bai jin zai iya ci gaba da zaman garin saboda Yusuf yana nan. Amma dai yana ji a jikinsa ko ba yanzu ba zai iya dawowa saboda ba zai mance halaccin da Momi ta yi masa ba. Amma shi dai sam yana jin ba zai iya ci gaba da zama a cikin garin Gombe ba da Sama. Kafin Assalatu ya gama concluding next step ɗin da zai ɗauka, matakin da zai yanke a gaba kawai. Washegari Yusuf na bacci Abu Turab ya gama shirinsa, ATM card ɗinsa kawai ya ɗauka sannan ya fita tun 7:30 bai yi ba. Bai fita da mota ba don kar ma Ummi ta ji fitarsa. Clinic ya tafi, sai da ya tabbatar Ummi ta iso asibitin kusan ƙarfe 10 sannan ya fita. Gida ya nufa direct, Khadija ce da Sama kaɗai a gidan, da yake ranar Alhamis ne Khadija ba ta je Islamiyya ba. Gaishe sa Khadija ta yi, ya amsa ya ce, Sama fa? Ta ce tana ɗaki. Daga haka ta wuce ɗakin sai ga su sun fito tare. Kallonta yake har sun ƙaraso. Ya ƙirƙiri murmushi yana kallon Khadija ya ce, za mu dawo yanzu yanzun nan Khadija, cafe za mu je. Daga haka ya juya, Sama ta bisa da ido. Ta ji ya ce, ki ɗauko hijab. Juyawa ta yi ta koma ta sako hijab jiranta a waje. Idonsa na kanta har ta ƙaraso kusa da shi. Ya ce, mu je. Ta ce, Ummi ta sani? Ya ce, eh, ta sani. Daga haka ya kama hannunta suka fice. Mamaki ne ya cika ta ganin inda suka nufi. Ya sauka ya ba mai adaidaita kuɗi. Fitowa ya yi da ita, ita ma ta ce doctor. Hannunta ya riƙe ya nufi cikin park ɗin. Direct inda ake kiran passengers ɗin Kaduna ya nufa. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta, cikin sanyin murya ta ce, Doctor, Ummi fa bata sani ba. Bai ko kalle ta ba bare ya kula ta. Babu ɓata lokaci ya biya musu kuɗin mota, ya nemi bench ya yi zamansa kafin motar ta gama cika. Can ya kalle ta ya ce, eh, amma wata rana ai za mu dawo. Hawaye ne sosai take, bata zauna ba har mota ya cika ya miƙe ya shiga motar. Sai da wata mata ta yi mata maganar ba za ta shiga mota ba ne, sannan ta tashi ta shiga ta zauna kusa da matar. Gaba ɗaya tafiyar da suke Abu Turab yana hira da mutumin da ke kusa da shi, da yake don mutumin ba laifi akwai shi da surutu. Sama kam duk jikinta a sanye yake, to ina kuma za su? Ganin ba ta da amsar da za ta ba kanta ta haƙura kawai. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Kusan la'asar suka shigo garin Kedi. Tana Tana fita mota ta je ta tsaya wani gefe ta runguma hannayenta, shi kuma ya tsaya sallama da sabon abokin da ya yi, har suka yi exchanging ɗin namba da zummar za su haɗu wani lokaci idan Allah ya yarda. Mutumin da ya ce sunansa Bashir, ya yi ma Sama sallama don Abu Turab ya ce masa matarsa ce. Abu Turab ya ƙarasa yana kallonta ya ce, "Kin gaji ko baby?" Ɗauke kai ta ba ta ce komai ba. Ya ce, "Kar ki damu, ba za mu taɓa mance Ummi ba, wata rana za mu kai mata ziyara, amma kuma muna matsayin miji da mata lokacin. Maybe ma har da 'yan yaranmu, yanzu ina muka nufa?" Sai a sannan ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Da baka san inda za mu ba ka taho nan?" Ya ce, "No mana baby, yanzu dai mu fara zuwa gun antin da kika ce tana nan garin ko?" Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Eh mana, a wani unguwa take, a wani unguwa take?" Ta ce, "Familin mijinta na can Mararraba, lokacin can abbana ke kai ni, amma wani lokaci suna zama a Maƙera." Ya ce, "But mun wuce Mararraba ai yanzu." Shiru ta bata ce komai ba. Can ya ce, "To mu je Maƙeran ne yanzu?" Kai ta gyaɗa masa, ya tsayar da masu mashin suka wuce Maƙera, amma cikin rashin sa'a 'yan gidan suka ce ai sun ma saki gidan gaba ɗaya sun koma can Mararraba. Babu yanda suka iya, haka suka fito. Abu Turab na kallon ta ya ce, "Ki zauna a dakalin can, zan je na yi sallah in sama miki abin da za ki ci sai mu tafi can Maraban." Zama ta ta jira sallar da ake a masallacin da ke layin. Ya fito ya nemi shago ya siya mata soft drink da snacks ɗin da ya siya mata. Kallon mutumin da ke zaune a bakin shagon yana ta zuƙar taba yake. Tunani ya shiga yi me yasa ya daina shan taba a lokacin, sai ya ji kamar abin yana damunsa, ya siya ya juya kawai ya bar wajen da sauri. Taxi ya samu drop ta kai sa har Mararraban. Ba su suka isa ba sai kusan 5 da wani abu. Tana gaba yana biye da ita a baya yana ƙare ma garin da ba za a kira da ƙauye ba gaba ɗaya kallo. Ita ce ta fara shiga ɗan gate ɗin gidan da sallama, ganin ya ƙi shigowa ta juya tana kallon shi ta ce, "Ka shigo mana." Murmushi ya bi bayanta. Tsakar gida ne madaidaici mai ɗauke da ɗakuna huɗu a jere sai banɗaki da kewaye a gefe ɗaya. Babu kowa a tsakar gidan sai murhu mai ɗauke da tukunyar shinkafa a kai. Kallonsa ta yi, ya zaro ido a hankali ya ce, "Shiga mana baby." Kallon ɓangaren bayi ta yi jin kamar akwai mutum a ciki, sai kuma ta ƙarasa bakin ƙofar ɗaya daga cikin ɗakunan da ke matsayin falo ta buɗe labulen. Zaune ta ga Anti Maryam tana wankan alayyahu. Tana yankan alayyahu, sai wata mata da ke kwance tana bacci ta juya baya. Sakin wuƙa hannunta ta yi ta buɗe baki tana kallon ta. Can ta kalli matar da ke kwance da Sama ma take kallo, ganin kamar Anti Sara. Miƙewa Anti Maryam ta yi da hanzari ta ƙarasa bakin ƙofar. Kawai ta kama hannunta suka fito. Turus ta yi ganin Abu Turab, ai yana ganin reaction ɗinta ya gane ba lafiya. Murya can ƙasa ta ce, "Ku taho." Buɗe wani ƙofa ta yi, daidai lokacin da Sama ta ji muryar mahaifiyarta daga cikin banɗaki tana ƙwalo ma Anti Maryam kira, wai ta miƙo mata zani. Ai Sama bata jira ta gama buɗe ƙofar ba ta shige a mugun tsorace. Shi kansa Abu Turab ya rikice ba kaɗan ba, zai fito da ita daga ɗakin tun kan ta ƙarasa shiga Anti Maryam da ita kanta a gigice take. Maryam can ƙasa ta ce, "Ku shiga, zan kulle ɗakin yanzu yanzu." Hakan ya sa Abu Turab ya shiga ɗakin Anti Maryam ta garkame da maƙulli, ta juya da sauri ta koma falo tana amsa kiranta. Kuka Sama ta dinga yi tana cewa, "Abu Turab, kashe ni momi za ta yi." Babu irin lallashin da bai yi mata ba, amma kamar yana daɗa tunzura ta dai duk ta yi mugun tsorata. Gani take kamar momi za ta faɗo ɗakin. Shi kansa Abu Turab kansa ya ɗaure. Ai da kawai Anti Maryam ta bari su fita kawai. Ƙin koma falon Anti Maryam ta yi, don gani take kamar Rakel mahaifiyar Samantha za ta ce za ta shiga ɗakin da ta rufe. Ai kuwa tana fitowa ta ce, "Ki duba min kaya a jaka, ki kawo min ɗakin can." Daga haka ta nufi ɗakin da su Sama suke. Anti Maryam da gabanta ya mugun faɗuwa ta ce, "Anti, ɗakin a kulle yake ai, baban su Asiya ne. Ina jin ajiya yayi." Rakel ta juyo tana kallon ta sai kuma ta ce, "Ina ce a buɗe na ga ɗakin ɗazu, kuma ai Aminu bai dawo gidan nan ba." Taɓe baki ta ce, "To mu je nan ɗin. Na gansa kawai ya fi kamar ya fi ne." Zaune ta yi falon tana shafa mai ta ce, "Ai Maryam, tun da fasto ɗin nan ya ce